بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma mataimakin gwamna, Honorable Manir Muhammad Danya, Walin Sokoto. Mai girma kakakin majalisar dokoki ta jiha, Right Honorable Aminu Muhammad Achida. Mai girma mataimakin kakaki na jiha, Honorable Abu Magaji. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Sokoto, Alhaji Bello Aliyu Goronyo. 'Yan majalisar zartaswa na jiha, sakataren gwamnati, masu ba gwamna shawara, manya-manyan jagorori na wannan tafiya da suke nan, mai girma uban ƙasar Zagi da hakimansa, da kuma sauran jama'a da suke nan, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya zama wajibi ƙara Allah mai rahama mai jinƙai godiya da ba mu damar halarta wannan wuri inda a yau muka zo wannan ɓangare na ta kudu, wato Mabera, don ƙaddamar da fara wannan aiki mai muhimmanci ga rayuwar al'umma da ke wannan yanki da sauran inda waɗannan ayyuka za su kai kuma za su amfane su. Babu shakka wannan abin da ke gudana a halin yanzu a wannan bagire, abin da ya kamata mu ƙara gode ma Allah a kan shi ne. Don mun san mun ɗau alkawari, mun ba mutanen Mabera tabbacin cewa da Allah za a yi wannan aiki. Amma kamar yadda muka sani a matsayin mu na musulmi, wa ma tasha'una illa Sha Allah rabbul alamin.
illa an yasha Allah. Allahu akbar.
Mun yi kuduri a matsayin mu na gwamnati, mun ɗauki matakai, mun biya namu kuɗi, guri na guga guri ga Babban Bankin Duniya fiye da naira miliyan 1000, wato naira biliyan 1 da 'yan kai, tun hijira 2017. Amma mun sani aiki da haɗin kan Babban Bankin Duniya aiki ne mai matakai kala-kala daban-daban. Waɗannan matakan sukan ɗau lokaci. Dama mu Adam muna da matsala ta gaugawa. Ga shi ko Bahaushe ya ce gaugawa ba ta kuɗi. Mun so lokacin da aka ce an ba da wannan kuɗin hijira 2017 zuwa yanzu shekara 3 kenan, ya zan ba wannan magana yake ba, an kammala aikin Mabera da sauran sasannin da abin da shafa, kuma an ci gaba da wasu wurare. Amma bisa ga tsaikon da aka samu, sai wasu mutane suka shiga rigar siyasa, suka so su yi amfani da wannan na aiki na Mabera don su ɓata dangantaka mai kyau da ke tsakanin gwamnati da jama'an Mabera. Amma da yake jama'an Mabera mutane ne masu fahimta, masu hankali, wanda suka san Allah ke yi. Abin da aka so a yi ba samu biyan buƙata ba. Aka zo lokacin zaɓe, Aka yi amfani da wannan aiki don a kada mu zaɓe a Mabera. Amma me ya faru? An kada mu a Mabera. Saboda Allah ya ga mu, kuma Allah ya san muna niyyar yi, kuma Allah ya san in mun dawo za a yi. To sai Allah ya ba mu nasara mun ka dawo, kuma ga mu nan za a ana yi yanzu. Jama'a Mabera, ba mu zarge ku da komi ba. Waɗanda suka yi tsokace-tsokacen su, har da wannan samarin da ya zo maganganun da ya yi kusan wata 3 da suka wuce. Alhamdulillahi, ni ɗaya ban riga kowa da komi ba. Kuma ga mu yau mun zo mu kaddamar da wannan aiki mai muhimmanci ga al'ummarmu. Ayyuka ana ta yanzu a kowane faɗin wannan jiha in Allah ya yarda, kuma za a ƙara ba da wasu ayyukan sauran ɓangarorin da ba fara ayyukan ba a cikin wannan jiha a fara, kuma Allah ya yarda al'umma su amfana. Muna ƙara godiya ga jami'an gwamnatin jihar Sokoto da al'ummar jihar Sokoto ga irin addu'o'in da ake muna da goyon baya da ake bamu na ganin cewa mun samu waɗannan nasarori. Kafafen watsa labarai sun cika ko'ina da waɗin cewa gwamnatin jihar Sokoto ta samu kuɗi ba bashi ba, buri na guga buri, kuɗin Amurka dala miliyan 22.5. An yi wannan ne don an yaba da tsarin yadda gwamnatin jihar Sokoto ke tafiya, kuma a Najeriya mun ka zo na ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske ga duk jami'an da suka yi wannan aiki, kuma ya tabbata ma al'ummar jihar Sokoto cewa dama da Allah mun hango haka, ko muna kan haka na cewa in Allah ya yarda za mu ci samu irin waɗannan gudunmuwoyi da kuma ƙwazon ganin cewa an samu kuɗaɗen shiga a wannan jiha. Shi yasa muka ɗauko ayyukan da muka ɗauko, kuma muna sa ran Allah ya yarda Allah zai cika mana burin mu na kammala waɗannan ayyuka cikin lokaci. Dama ba tare ɓata lokaci ba, aikin da ake yi na asibitin koyarwa da jinya na jami'ar jihar Sokoto yana tafiya a kan kari. Kuma mun ba da umarni cewa a ƙara musu kuɗi. Aiki na tafiya na wurin matasa motsa jikinsu, mun ce a ƙara musu kuɗi. Aiki na tafiya a makarantar da ake ginawa ta mata ta kimiyya, mun ce a ƙara musu kuɗi. Ayyuka suna tafiya na asibitoci nan na Sabon Birni da Tambuwal, kuma za a assasa ta Binji ba daɗewa ba, kuma za a biya kuɗi ƙasa in Allah ya yarda. Saboda haka al'ummar jihar Sokoto, kamar yadda muka gani cikin birnin Sokoto kuma ayyuka na tafiya. Mutanen Ungushi can cikin ƙaramar hukumar mulki ta Kebbe, ayyuka na tafiya. Haka kwanar Zamau har zuwa kwanar Kimba zuwa Zamau, aiki yana nan yana tafiya. Mun yi magana da ma'aikatan ma'aikatar ayyuka ƙarƙashin jagorancin wannan Bagobirin, Injiniya Salihu Mai Daji, tsohon kakaki, na cewa ayyukan nan da suka ɗan dakata suka yi jinkiri na wasu hanyoyi da ke cikin wannan jiha, a kira 'yan kwangila su dawo su ci gaba da ayyukansu. To mu al'ummar jihar Sokoto sai dai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mutane har tambaya suke yi, ina ake samun waɗannan kuɗaɗen a jihar Sokoto a yi albashi, a biya fansho, sannan kuma ana biyan gratuity, kuma duk da haka ana yin ayyuka a cikin wannan jiha. Mu kuma muna cewa godiya ce ga Allah muke ta yi, godiya ce ga Allah muke ta yi, godiya ce ga Allah muke ta yi. Kuma shi Allah ya ce idan ka gode mini zan ƙara maka. Ko ba haka yake ba? Allah, mun gode maka. Wannan baiwa da kai muna Allah ta ganin cewa yau za mu kaddamar da fara wannan aiki, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, mun yi tawassuli da fiyayyen halitta Annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ba mu ikon kammala waɗannan ayyuka, kuma Allah ka sa su amfani al'ummar mu. Burin da muke buƙata ga al'ummar Mabera shi ne a ba da haɗin kai a tabbatar da cewa ayyukan nan sun gudana. Ɗaya daga ciki shine waɗanda an riga an biya su diyyar abin da ya kamata a biya su, don Allah su kwashi kayansu, su ba da haɗin kai don a gyara hanya. Waɗanda abin bai kai gare su ba, na karanta ko suna cewa abin bai kai gare su ba, kuma na yi magana da kwamishina na kula da muhalli da Bafarawa, a hanzarta kowa a hakke ne bai kai gare shi ba, a ba shi hakke ne. Jama'a su ba da haɗin kai a yi wannan aiki. Bayan an yi aiki kuma, wannan aiki na magudanan ruwa ne, to a kula da su ta fuskar ba da haɗin kai na cewa a tabbatar da cewa ba a rinka zuba shara da datti a cikin waɗannan magudanan ruwan ba. In ba haka ba, za a koma mai gidan jiya, su toshe, ambaliya ta dawo. Kuma sarkin yaƙin Gagi, muna godiya gare ka, kai da hakimanka da jagoran wannan yanki, wannan gunduma ta ƙasar Gagi, musamman Mabera da wannan aiki zai amfana, akan haɗin kan da ake ba gwamnati da dukkan ayyukan da muka ɗauko na ci gaban wannan jiha da ci gaban wannan yanki. Tare da fatar Allah mai rahama mai jinƙai nuna muna an kammala waɗannan ayyuka, mun ƙaddamar da su, kuma sun amfani al'ummar mu. All praises.